Barakatuhu, barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan a cikin wannan karatu da za mu yi, insha Allahu zan muku bayani akan yacce ake trading akan platform wanda yake sunan shi Formimi, wanda an ƙirƙire shi ne kamar yacce mai aka ƙirƙiri Pump.fun da ake amfani da shi akan Sol. To shi kuma wannan an ƙirƙire shi domin a ringa launching ɗin tokens da suke kan BSC, wato Binance Smart Chain. Ku dai abin da nake roƙo da ku shine duk abin da na zo na koyar, ku yi sharing kuma ku liking, ku yi mana subscribing da comment, saboda ta haka ne za mu fahimci abin da muke muku yana da matuƙar amfani a gare ku. Sannan mu ci gaba da dagewa muna yin ƙoƙari. Sannan kuma akwai handle ɗinmu da muka sa a cikin channel ɗin namu. Duk wanda yake son ƙarin bayani ko kuma wasu tambayoyi, a buɗe, I am free. A koyaushe ina free ne, ko da safe ko da yamma. Wani zubin dai kawai da rana ne ina kasuwa. Za ku iya ku yi mana tambayoyi a wannan handle ɗin, a wannan group ɗin namu, ko Telegram ko kuma WhatsApp, domin mu amsa muku. To yanzu ga shi inda aka sa DEX Screener, za ka shiga wajen da aka sa DEX Screener. Abin da ake buƙata in ka shigo wajen DEX Screener, sai ka zo wajen nan gurin inda aka sa explore. Explore ana nufin kana so ka canza chain ɗin daga kan wani chain ɗin, sai ka mai da shi daga kan all, sai ka mai da shi ya zamana a ce BSC. BSC wato Binance Smart Chain kake so gaba ɗaya a kawo maka. Yauwa, sai ka zo gashi inda aka sa BSC, sai ka taɓa gurin da aka sa BSC, wato Binance Smart Chain kenan. Za ka ga ya zo ya zube maka duka DEXs da suke kan Binance Smart Chain za a kawo maka. Ka gane? Sannan kuma me da iya tokens da suke kan Binance Smart Chain, wato BSC kenan. Blockchain ɗin da take wacce aka ƙirƙiri tokens na BNB a kanta kenan. To yanzu gashi nan inda aka sa Formimi, za ku ga duk tokens ɗin da aka ƙirƙira a nan gurin, za ku ga sunan shi yana ƙarewa da wato 44 ne. Kun gane? Yanzu sai ka taɓa gurin da aka sa, za a kawo maka, za a maka sorting ɗin tokens wanda suke iya kan BSC ne, wanda kuma me wannan ɗinsu bai riga ya yi bonding ba. To yanzu ga shi nan an kawo mana su. Yanzu kun ga su, wa'innan su ne tokens da suke kan BNB. To abin da ake so ka duba a nan gurin idan ka zo, na farko akwai matakai da ake bi wajen yin trading a nan gurin. Na farko, duk tokens ɗin da za ka ɗauka, ka ɗauki tokens ɗin da ba wai mintuna ba ne, ko kuma in ma mintunan ne, minti 30, 20, minti 30, 40, awa 1, awa 2, awa 3 da shauransu. Sannan ka tabbatar volume ɗin shi ya fi market cap ɗin shi yawa. Sannan ka tabbatar sun biya kuɗin DEX Screener, in ma da yiwuwa a ce sun riga da sun yi masa boosting. Kun gane? Sannan kuma wani sun sa shi a ads. Kun gane? To wannan duk su ne matakai. Sannan kuma ka kula wajen duba security na wannan tokens ɗin, wato audit, wanda mai audit ɗin nan kamata ya ka same shi daga security checker guda uku. Na farko Token Sniper, na biyu Go Plus Security, sannan na uku Honeypot IO. To yanzu a gurguje bara mu je mu ɗauki tokens a nuna muku yacce za ku yi analysis ɗin. Yanzu kun ga wannan tokens ɗin yana da volume har dala 200,000 da wani abu, amma market cap dala 13,000. Ga wani nan kwanan shi 4, ba za mu taɓa ma raɓar shi ba. Ga wannan kwanan shi 2. To mu muna son wanda yake da volume ne mai kyau. Kun gane? Muna son wanda yake da volume mai kyau, sannan kuma me market cap ɗin shi bai tafi ba. To yanzu ga wannan Formimi Global, bara mu ɗauke shi mu gwada yin analysis a kansa. Wanda idan Allah ya baka sa'a wani tokens ɗin ka shige shi, har ayi bundle da kai, har a yi wannan da kai. Wanda wannan Allah ya taimake ka, za ka ga har ma a riga da a yi bonding da kai, har ya tafi ma ya zama na tokens ɗin ya zama live. Kun gane? Yau ga shi inda na zagaye nan shine Formimi ɗin. Yauwa, ga shi For Meme Global. Yanzu za mu ɗauki wannan tokens ɗin sai mu gwada yin analysis a kansa. Sannan zan kuma nuna muku matakai da za ku bi don ku gane wannan tokens ɗin sun biya DEX. Saboda idan ba su biya DEX ba, shi kansa matsala ne. Duk da dai wani zubin za ka iya ka shiga ma ko da a ce ba su biya DEX ɗin ba, duk da dai ba wani damuwa ba ne ba wannan. Wani sai ma sun yayi bonding ma sannan suke biya kuɗin DEX screener. To yanzu kun ga wannan tokens ɗin da kuke gani, an yi transaction sau 2,151, gashi transactions. Sannan nan gurin volume, yana da volume har dala 178,000. Sannan kuma me makers, mutanen da suka yi trading a kan shi sun kai mutum 575. Sannan buy volume, wanda dama ana so ya fi sell volume, dala 91,000, wanda adadin abin da aka siyar dala 87,000. To sai ka ce yayi in dai ka tadda irin wannan bayanan. Saboda na farko kana kallo volume ya riga da ya fi market cap. Sannan an yi transaction sosai a kansa. Sannan buy volume ya fi sell volume. Kun gane? Sannan sai ka zo nan gurin da aka sa chart, sai ka taɓa gurin da aka sa chart ɗin nan. Idan ka taɓa gurin da aka sa chart ɗin nan, abin da kake so ka gane, kana so ka tabbatar da chart ɗin ba scam ba ne ba. Chart ɗin an riga da an yi transaction sosai, an samu buying pressure, an kuma samu me selling pressure, wanda dama abin da kake buƙata kenan. Ka gane? Ka samu me wanda yake da chart mai kyau, yana da touches na support sosai, sannan kuma yana da touches na resistance sosai. Bara mu dawo. Kamar issue ne na network yake so ya hana bidiyon nan yi. Ok, bara mu shiga nan chart and transactions. To yanzu saboda su irin wannan tokens ɗin da kuke gani, za ku iya ka shige shi ka ma tsaya ka yi bacci, babu ruwanka. Yanzu a hankali za ka iya gani wannan sai nan da kwana 2, 3 ka gan shi a dala 50,000, dala 100,000 a hankali, babu wani magana tafiyar hauka. Kun gane? Babu wani magana irin wannan da za ku ga sharp sharp. To abin da kake buƙata nan gurin, ko dai ka zo ka tarar yanzu ka ga wannan 6 minute ake shiga, kai kuma me za ka iya cewa kana so ne ka yi trading a iya yau, ba wai so kake ka ɗan yi holding ɗinsa na kwanaki ba, to sai ka rabu da shi. Bara mu kuma zuwa mu nemo wani. Muna so mu nemo wa'inda ake shiga in second. To yanzu kun ga wannan, gashi wannan 5 hour 43K, sannan yana da volume har dala 200,000 da wani abu. Kun gani? To sai mu ɗauke shi. Yawwa, kun gani 43K volume ɗin shi, gashi dala 200,000 an transaction, sannan buy volume ya riga ya fi sell volume. To sai ka zo nan wajen charts and transactions, sai ka taɓa. Abin da dai na gaya muku shine muna so mu ga chart ɗin shi. Kun ga yanzu ma gashi wani in second ake shiga, dama kuma ana so a ga ana shiga in second. Kun gani? Yanzu nan wajen holders, dama ba sai ka damu da a ce yana da holders 1,000 ba, 900, a'a, nan platform ne, nan tokens ɗin ma bai riga da ya gama graduating ba. To sai ka taɓa wajen holders. Abin da ake buƙata a nan, ka tabbatar wannan wallet ɗin ta farko, don't mind, kar ku damu, liquidity wallet. Sai nan gurin 2.6, 2.6, 2. Yawwa, to ka tabbatar percentage ɗin da suke riƙe da shi a ce bai haura 20% ba. Kun gane? To bacin ka duba wannan, sai ka zo ka taɓa nan gurin wajen info ɗin nan, sai ka dawo. Abin da kake so ka zo nan gurin kamar yacce na ce muku, yawwa, sai ka taɓa, sai ka yi ka ji shi da suna, sai ka kwafi contract address ɗin. Idan ka kwafi contract address ɗin, kun gani motsawa yake ta tayi, sai ka zo cikin Telegram. Abin da ake buƙata idan ka zo cikin Telegram, okay, abin da ake buƙata idan ka zo cikin Telegram shine za ka duba wannan issue ɗin na security check. Na farko, ko dai ka yi amfani da bot ɗin da muke ce masa TTF bot, kun gane, ko kuma ka yi amfani da wannan. Saboda shi yin amfani da TTF bot, idan ma yana da wani matsala, smart contract ɗin zai gaya maka ko honeypot ko kuma mintable ko freezable da shauransu dai. Kun gane? Tunda me Token Sniper ko wani site bai riga da ya yi updating ɗin tokens ɗin ba. Kun gane?
No liquidity pool was found. Kun ga iya wannan ba problem bane saboda me? Bai riga da ya yi graduating ba daga Pump.fun. Kun gane? Daga kai for Meme. Inda a ce ya riga da ya yi graduating, to da akwai problems. Kun gane? Kun gane aka ce no liquidity pool was found, owner deploy external contracts. Kun gane? To yanzu a misali ma bara mu kuma kwafa muyi amfani da Quick Intel. Za ka iya ko dai ka yi amfani da Quick Intel bot, gashi nan, bara muyi amfani da shi. To kun gani aka ce honeypot test. Kun gani, na farko ba honeypot ba ne ba, contract verified, contract ɗin an riga da an yi verification ɗinta. Kun gane? Za ka iya me ka ga komai da yake kan tokens ɗin. Security checkpoint good, no suspicious functions, aka ce yes, babu no kai. Sai ownership not renounced, dev ɗin bai riga da aka ce tax transactions duk su ma babu wannan. Liquidity no LP lock found. Kun gani, saboda ba a riga da an yi wannan ɗin shi ba. An riga da ya yi graduating zuwa PancakeSwap ko Uniswap ko SushiSwap da sauransu. Kun gane? To shine duka wannan. Sai kuma me? Sai gashi price changes plus 90 something yayi plus 9 point wajen 1x ma yayi cikin awa ɗaya. Sai total supply 1 billion ne. Wannan wallet ɗin kar ku damu da ita. Wa'innan 33% all. Kun ga an samu bambanci tsakanin shi yasa ku ringa duba abu a DEX Screener. To bacin ka duba duk wannan, kaga aka ce no limit, maximum wallet babu duka, ownership ga wallet ɗin wanda ya ƙirƙiri tokens ɗin. Kun gane? Yauwa, to abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zo nan gurin. Idan ka zo nan gurin, kun gane, abin da za ka yi a nan gurin, za ka iya sai ka taho nan gurin. Kaga shi inda aka sa search on Twitter, sai ka yi searching ɗin shi a cikin Twitter. Kun gane? Tunda kun ga ba su biya duk sun riga da sun ɗora handle ba. To bacin ka riga da kai searching ɗin shi a Twitter, abin da aka tabbatar a nan, in kai searching ɗin shi a Twitter, wallahi akwai issue na network. Search for CA. Search for CA, ba sunan ba, saboda sunan za a iya samun. A contract address ɗin za ka yi searching a Twitter domin ka ga me ake cewa a kanta. Inda sunan gurin duk bundles da sauransu, kun gani, kun ga tokens ɗin, kun gani, za ku ga duk ka gani gashi nan minti 8, kasancewa rubutun China ne. Kun gani, kun gani tokens ɗin ya riga da ya an yi wannan almost 4 hours ma da ƙirƙirar shi, saboda irin waɗannan tokens ɗin sun riga da sun fi. Kun gane? Kar ku je ku ringa cewa za ku ga shiga tokens wanda bai fi minti 30 ba. A'a, ku kula su ma a nan gurin da kuke gani ana rug pull. To bacin ka duba, sai ka dawo cikin DEX Screener. Abin da aka zo kai ka gani tashi ma yake ta tayi. Amma wannan bidiyon da na yi is not financial advice. Kar ku je ku ce wai a tunda ai sa ya yi bidiyo, mu ma bara kawai mu je mu siya wannan tokens ɗin yana da kyau. Ni ban ce muku ba. Kun ga dai based on abubuwan da muke dubawa gashin. To sai ka kuma dawowa wajen transactions. Idan ka zo wajen transactions, za ka zo ne nan gurin top holders ɗin nan. Wajen top holders ɗin nan, sai ka taɓa nan gurin, nan gun gashi inda na zagaye. Ba sai ka tafi Blockchain Explorer ba, tunda dai mun gani ba honeypot ba ne, babu transactions a kansa, no transactions limit. Duk dai wannan abubuwan gasu nan babu. Shine amfanin da Telegram bot. To idan ka zo ka gama duba wannan abubuwan, kun gane, kun ga yanzu wannan tun da ya siya gashi nan bai taɓa siyarwa ba. Kun gane? Kun gane, tun da ya siya bai taɓa siyarwa ba, amma aka iya cewa yes, ƙarshe ko yana da target. To kowacce haka za ka zo ka duba. Idan kuka duba kuka tabbatar da yayi, to sai ku tsaya, sai ku nemi entry, sai ku duba chart ɗin shi, sai ku jira tunda zai kuma saukowa. Bacin ya jira, sai ku zo. Bacin kun jira ya sauko, sai ku zo sai ku siyi wannan tokens ɗin. Idan kuka siya, in kuka samu percentage ko kamar 50%, sai ku cire ainihin capital ɗinku, sai ku bar moonbag, wanda moonbag ɗin nan in Allah ya taimake ku za ku sha mamaki. Kun gane? Wannan shine hanyoyin da ake nemo opportunity a Formimi.
Kun gane? Saboda wannan da kuke gani zai iya ma dawowa 30. To idan ya dawo, sai ku riga da sai ku samu entry. Idan kuka sami entry, sai ku shiga. In yayi 50%, sai ku riga ku cire kuɗinku. Wanda samun entry ana amfani ne da chart. Kun gane? Ana amfani da chart. Sannan kuma me, idan kuka tashi ku ringa dubawa sosai. Idan kuka ku ɗauki tokens ɗin da ya ɗan yi awa, ba wai sabo ba. Kun gane? Ba wai sabo ba, wanda ya awa. To wannan shine hanyar da ake bi a yi trading a For Meme, kuma me, ana samun alkhairi matuƙa. To yanzu kamar da haka da muka yi back, in kuma zuwa haka ka nemo, sai ka zo ka nemo. Make sure ka tabbatar wanda me wajen wannan changes ɗin ana shiga, kamar yadda wannan wanda muka duba, kun ga ana shiga akai akai. To ya zamana a ce ku tabbatar ana shiga akai akai. Kun gane? Wassalamu alaikum, na gode.